تفضل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم داو كراتمو na littafin Imam Nawawi, watakan littafin Riyadus Salihin, wanda yake za mu tashi halka ta biyu a cikin babi wanda yake shine na farko a cikin wannan littafi mai albarka. Malai ce babul ikhlasi wa ihdarun niyyati fi jami'il a'mali wal aqwali wal ahwali al bariza wal khafiyya. Zai yi magana a cikin muhimmin watakan abu wanda yake shine musulunci yake buƙata, shine ikhlasi, kyautata nufar Allah a cikin ibada. Watakan kyautatawa wajen yin abin dan Allah da ikhlasi, wanda yake Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa cewa al-ikhlasu sirrun min asrari. Shi ikhlasi wani asiri ne wanda na bawa kaina daga cikin asirrai, ba wanda yake yin watakan idtila'insa, ba wanda yake yin idrakinsa, sai Ubangiji subhanahu wata'ala da bawa ya nufa da wannan aiki. Babi da zai magana akan ikhlasi da kuma halarto da niyya a cikin baki ɗayan ayyuka. Mun sani ayyuka na addini na ibada suna buƙatuwa zuwa ga niyya, gwargwadon niyyar bawa cikin aiki, gwargwadon irin watakan ladan da zai samu da karɓuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aqwali, cikin ayyuka na faɗi da kuma cikin ayyuka waɗanda suke na gabbai. Wal ahwali, da kuma haloli da ɗan adam yake kasancewa a cikin rayuwarsa, halin yin ibada, halin watakan abin da ya tsince shi na daga aiwatar da wata ibada daga cikin ibadu, albarizati wal khafiyya, wacce take a fili da kuma wacce take a ɓoye. Wanda a cikin ƙarƙashin wannan game ya ce alkawari malam zai dinga kawo ayoyin alƙur'ani akan watakan kowane babi. Qala Allah ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa, ba mu umarci bayi ba, wa ma umiru, ba mu umarce su ba, illa liya'budu Allah, face su bauta wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kadai. Isa Ubangiji shi ake nufa da buƙata, shi ake nufa da ibada a cikin kowane hali. Mukhlisina lahu dina, watakan suna masu ikhlasi, suna masu kyautata ibadarsu, watakan nan addinu ya zo da ma'anar al'ibadatu. Hunafa'a, watakan a cikin addini kuma wanda yake shine na musulunci. Shi yasa a nan akwai abu biyu. Ikhlasi baya samuwa sai in ya haɗu da watakan ibadar da aka yi ta a cikin musulunci. Shi yasa wanda yake ba musulmi ba, duk yadda ya kai da kyautata aiki, sai ya ce to barakallahu, Allah ya Allah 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 ya karɓa. Amma ikhlasi to baya samuwa, ibada da aka yi ta da sunan ikhlasi to ba ta zama a karɓa wajen Ubangiji sai in a cikin addinin musulunci. Wa yuqimu salata wa yu'tu zakata, shine su tsaida da sallah, su dinga ba da zakka, su ba da zakka. Yace wa zalika dinul Qayyim, wannan shine addini wanda yake madaidaici, addinin da za a ce an nufi Ubangiji subhanahu wata'ala da kyautatawa da kyakkyawan nufa a cikin wannan ibada, to shine abin da ake nema a wajen kowane bawa. Wanda yake Ubangiji kuma yana faɗa a wani wajen a cikin Alƙur'ani, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ku bayi da aka ce muku watakan ku ba da hadaya, ku soke hadaya a cikin game da aikin hajji, ana ba da hadaya, to da aka ce ku sauke hadaya, to kar ku ɗauka wannan naman shine buƙatuwar Ubangiji a cikin watakan abin da kuke yi. Niyyarku da fuskantar ku akan ibadarku da ikhlasin ku da duban cewa waye ya ce ai wannan ibadar na yi dan shi, shine kaɗai Ubangiji abin da yake nema. Kyakkyawar niyya, kyakkyawar aiki, kyakkyawan ikhlasi Shine lan yanala Allah luhumuha, wannan nama da kuke watakan yankawa ku soke a hajji na daga aikin da kuka yi na ba da hadaya, to naman baya kaiwa zuwa ga Ubangiji. Wala dima'uha, haka jinin da kuka zubar, jinin da dabbar da kuka yanka kuka zub da wannan jini, ba shi yake kaiwa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Walakin yanaluhu taqwa minkum, abin da yake isuwa wajen Ubangiji shine tsoron Allahnku da kuka kyautata da aikin ku da kuka yi da ikhlasi da kuka kyautata, shine kadai zai isa ga Ubangiji. Wannan ku a fili yake, kamar ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa, inna akramakum indallahi atqakum. Ashe bawa koyaushe idan yana so ya nuna, ya binkici meye ma'auninsa a halarar Allah, meye ma'auninsa, meye nauyinsa a wajen Ubangiji, ya dubi ya yake fuskanta wajen kyautata aiki da kyautata nufi wajen gabatar da ibada ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa qala ta'ala, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma yana faɗa, qul, gaya musu ya Rasulullah, in tukhfu ma fi sudurikum, da za ku ɓoye abin da yake kirazanku, ku ɓoye shi, aw tubduhu, ko ku bayyana, wata kan wannan ko ku ɓoye ko ku bayyana, ya alamullah, shi Ubangiji ya yi ittila'i, ya san wannan, babu abin da yake ɓoyuwa a cikin haƙƙinku da kuke bayarwa ko kuma abin da kuke kunshiwa a kirazanku, babu abin da yake ɓoyuwa daga barin sanin Ubangiji. Shi uba Ubangiji subhanahu wata'ala a alimul ghaibi ne, ya san komai cikin abin da yake gudana a ayyukanku. Don haka ku kyautata wajen yin niyya. Nan duk me ake so a faɗa a ƙarƙashin wannan ayoyin? Ka kyautata niyyarka domin Ubangiji subhanahu wata'ala baya karɓar wani abu wanda ba a kyautata niyya cikinsa ba. Kamar ya ce za mu gani a cikin wannan hadisi gashi nan. Hadisin mu na farko, hadisin Sayyidina Umar, wanda ya ce an amirul mu'minina Abi Hafsin Umar bin al-Khattab bin Nufail bin Abd al-Uzza bin Rabah aw bin Riyah bin Abdullah bin Qurt bin Razah bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu ta'ala anhu. Watakan shi Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana da dangantaka da nisbar Annabi alaihi salatu wassalam ta kakansa shine Ka'abu bin Lu'ay, wanda yake kaka ne na Annabi alaihi salatu wassalam, kaka ne kuma na shi Sayyidina Umar. Wancan Adi din shine ake yi musu nisba da Adawi, ake masa nisba da Adawi. Sahabi wanda yake shine Amirul Mu'minin, shine farkon mutumin da a musulunci aka fara ce masa Amirul Mu'minin, shi Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. To wannan hadisin da za mu karanta, wanda hadisin duk a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Umar kadai shi ya rawaito shi. Haka kuma kamar yadda za mu gani a cikin manyan tabi'ai ma, Alqamatu bin Laysin al-Waqqas shine wanda ya rawaito shi kadai. Haka har zuwa jeri uku. Kamar ya ce Shehu Abdullahi dan Fodiyo yake faɗa a cikin Misbahur Rawi. Shi isa hadisi ne wanda yake garibi, to amma kuma hadisi ne wanda yake duk malamai wayannan kutubu sihah duk sun rawaito shi. Bukhari shi ne ma watakan ya fara buɗe littafinsa da shi, sannan ya kuma kawo shi a cikin Kitabul Ilmi da ruwayar Muwatta. Watakan hadisi ne wanda yake malamai suke cewa wannan hadisin na innamal a'malu binniyati yana shiga duk cikin watakan nau'o'i na babuka na addini, domin kusan za a iya cewa babu abin da yake na aiki na ibada wanda baya buƙatuwa zuwa ga niyya. Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyati. Wata kamar yadda ya zo a cikin wata ruwayar kuma da ifradi shine binniyati. Haƙiƙa kadai ayyuka to suna buƙatar sai an yi musu niyya. Ayyuka duk na bayi da suke yi to suna buƙata zuwa ga kyautata wajen niyya. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Haƙiƙa kowane mutum watakan da akwai irin ƙarfin niyyarsa a cikin irin aikin da yake gabatarwa na ibada. Shi yasa a nan makula, innamal a'malu binniyati, Jumla ce mai zaman kanta. Watakan nan ana magana ne farko akan ayyukan kansu, kowane irin aiki ne to yana buƙatuwa zuwa ga niyya. Jumla ta biyu kuma, wa inna ma likulli imri'in ma nawa, wannan kuma yana magana ne akan gwargwadon niyyar fuskantar Allah da ƙarfin niyyar bawa a cikin irin aikinsa. Ta yiwu irin aikin da nake gabatarwa shi kake gabatarwa, amma niyyar mu ta bambanta, fuskantar Allah mu ya bambanta, shi yasa wannan sai ya zamanto na fi ka samun lada da karɓuwa wajen Ubangiji. Ko kuma naka ya zamanto shine yafi me ikilasin ko niyyar ya zamanto hudurinka ga Allah da fuskantarka da Allah shi yafi, da haka sai ya zamanto ka fifice ni wajen samun lada. Waman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda ya zamanto hijirarsa yayi ta dan Allah ne, yayi ta dan Annabi alaihi salatu wassalam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wannan sai aka ce to kamar ladan hijiran nasa zai same shi ne ga Allah ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa man kanat hijratuhu lidunya, wanda yayi hijiran ne dan duniya, yusibuha, da yake so ya same ta, aw imra'atun yankihuha, a wata ruwayar yatazawwajuha, ko mace da yake so ya aura, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. A wata kai shikenan, idan ya samu duniyar shikenan, dama ya hijirar dan ita ne. In ya samu kuma matar ya aura, shikenan ya yi hijirar ne dan ita, don haka ba shi da lada wajen Ubangiji. Yasa wannan hadisin suka ce yana daga cikin hadisai guda huɗu wa'inda suke su ne madar, su suke kewaya wa duk wasu ayyuka na addini. An fahimta ko? Innamal a'malu shine hadisi na farko wanda yana shiga duk babobin ibada, yana shiga duk babobin ibada. Wanda wasu daga cikin malamai suka ce wannan hadisin akwai wata mace da ake ce mata Ummu Qais, wanda Imam Suyuti ya kawo a cikin alfiyarsa ta hadisi. Watakan sai ya ce ya dangana da cewa sababin watakan wannan hadisi shine wani da cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hijira, bai hijira ba, matarsa akwai watakan wacce yake so, ita ce ake ce mata Ummu Qais, ta yi hijira, dan haka ganin ta yi hijira ya bi ta. Sai dai malamai da yawa sun yi magana akan cewa a hakikatan hadisin innamal a'malu binniyati ba za a ce wannan shine sababin wurudin sa ba, sai dai shashi, inda watakan hadisin sai ya zo da kamar watakan magana biyu, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. To ƙarshen hadisin kuma sai ya zamanto kamar wata magana ce sabuwa ita ma ta misalin innamal a'malu binniyati. An fahimta ko? Muttafaqun ala sihhatihi, wanda yake malamai sun gamu akan ingancin wannan hadisin. Rawahu Imam al-muhaddithina, shugabanni guda biyu wayanda suke muhaddisai su suka rawaito wannan hadisin. Abu Abdullahi na farko shine watakan wanda ake masa alkunya da Abu Abdullahi, Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira bin Bardisbah al-Ju'fi al-Bukhari, wanda yake shi Bukhari a mun sani cewa an haife shi hijira 194, 194, ya yi wafati kuma 256. Shi yasa shi ya rayu shekara 62, ya rayu shekara 62. Wa Abul Husaini, da kuma Abul Husaini shine Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi radiyallahu anhuma, wanda ke shi Muslim kamar yadda muka sani shekarar da Imam Shafi'i ya wafati, shi kuma shekara aka haife shi 204. An fahimta ko? Shekara 204 ya yi wafati 261. Yasa shi yana da shekara 57, wanda duk a cikin malaman hadisi guda shida ɗin nan shine yafi ƙarancin shekaru. An fahimta ko? Domin shi 50 ko 60 bai ba, 57.
Allah ya ƙara yadda gare su baki ɗaya, sun rawaito fi kitabaihima, sun rawaito wannan hadisin a cikin littattafansu, alladaini huma asahhul kutubil musannafa, wanda littattafan nan guda biyu su ne mafi ingancin littattafai wanda aka wallafa a bayan ƙasa. In dai littafi yinsa akai, to watakan Bukhari da Muslim suna gabansa. An fahimta ko? Suna gabansa. Wanda yake wasu suna ganin cewa ta fuskantar fifiko da zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, Muwatta ta Imam Malik ita tafi. An fahimta ko? Ita tafi. To amma su waɗanda suka yi waccan maganar suna duban lizimtar cewa shi Bukhari ko kuma Muslim sun lizimta wa kansu cewa ba za su kawo hadisi ba sai wanda yake ingantacce zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? To da haka sai ya zamanto kowa da abin da ya kalla. Wa an ummil mu'minin Ummu Abdullahi Aisha radiyallahu anha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: yaghzu jayshun al-ka'bata wa idha kanu bi bayda'a min al-ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Qalat: qultu ya Rasulallahi, kayfa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum? Qala: yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim. Muttafaqun alayhi. Hadha al-lafzu aw hadha lafzu al-Bukhari. Wanda yake wannan hadisin hadisi ne na ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, ita ce sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wanda ita ma'arufa ce cikin sahabbai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa: khuzu nisfa dinakum min hadhihi al-humaira, ku karɓi wata rabin addinin ku wajen wannan babbar mata, ita ce sayyidatuna Aisha, wanda yake ita a taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta tana shekara 6, an tare da ita tana shekara 9. Wata kan da muka ce shekara 6, kafin shekara 3 da hijira aka aure ta. An kuma tare da sayyidatuna Aisha shekara ta 2 daga hijira a watan Shawwal, bayan an dawo daga yaƙin Badar. An fahimta ko? Bayan an dawo daga yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bina'i da sayyidatuna Aisha. Tana da wasu irin ƴan uwa, watakan akwai Asma'u binta Abi Bakar da kuma Abdullahi, wanda zamu dinga yawan jinsa a cikin ruwayar hadisi. Shi da Asma'u da Abdullahi mahai shaƙiƙai ne, wasu ɗaya ubansu ɗaya. Ita kuma Aisha da ita da Abdurrahman wasu ɗaya ubansu ɗaya. An fahimta ko? Yawa, su wasu ɗaya ubansu ɗaya. Ita sayyidatuna Aisha, duk tarin ilimin nan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bata, manzo sallama yayi wafati ya bata shekarar ta 18, ba ma ta rufa 20 ba, shekarar ta 18. An fahimta ko? Kuma tana daga cikin waɗanda suka fi rawaito hadisai, mutum bakwai ɗin nan wanda sun fi kowa yawan rawaito hadisai daga Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan ta yi wafati shekara ta 59 daga hijira. Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yagzu jaishunil ka'bata, akwai wasu mutane, wata runduna da za ta zo ta yaƙi Ka'aba. Akwai wata runduna, manzon Allah ya ce za ta zo ta yaƙi Ka'aba. Fa iza kanu bi baida'a min al-ardi, yayin da suka kasance wannan rundunar yayin da ta zo waje da ake ce masa baida, wata kan shi baida ɗin nan fili ne, suna cewa shi baida fili ne wanda yake kamar jeji, amma wanda yake wata kan hanyar tsakanin Makka da Madina. Yayin da suka zo fili da ake ce masa baida, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a kisfe tun daga jama'a farko har na ƙarshen su. Wata kan an ce kisfewa shine kamar ina irin girgizar ƙasa ɗin nan, mutane ƙasa ta girgiza su faɗa su a halakar da su. To in suka zo daidai baida, da jama'a da na farkon su da na ƙarshen su duk za a kisfe su. Qalat, sayyidatuna Aisha tace, qultu, sai na ce, ya Rasulullahi, Ya ma'aikin Allah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, ta yaya za a ce za a kisfe, za a halakar da na farkon su da na ƙarshen su? Wa fihim aswaquhum, alhalin a cikin su akwai wanda a ayarin akwai wanda kawai ɗan kasuwa ne. An fahimta ko? Wayannan jama'ar su sun taho za su yaƙi Ka'aba. Kaga wannan kam direct faɗa ne da wa? Faɗa ne da Ubangiji subhanahu wata'ala. To sai tuna Aisha sai take cewa to ai a cikin rundunar akwai wanda yake ɗan kallo ne, akwai wanda yake kasuwa ne, kaya ya biyo ayari, bayan shi niyyarsa ya zamanto ya zo yayi an yi wannan rushe Ka'abar da shi ba. Ta ce wa man laysa minhu, da kuma wanda ba dayya cikin su, ya biyo ayarinsu ne. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Lallai din kamar ya ce kika faɗa, akwai wanda ba niyyarsa ya zo ya yaƙi Ka'aba ba, akwai wanda yake ɗan kasuwan ne, amma dai duk da haka za a kisfe na farkon su da na ƙarshen su. Sai dai thumma yub'athuna ala niyyatihim, sai dai sai ran lahira kuma a tashi kowa akan niyyarsa. Shikenan kai ɗan kasuwa ne, shikenan ware, kai baka cikin su ware. Shi yasa Qur'ani ya tsoratar da mu da wani abu. Ku ji tsoron musifar da za ta zo da masu kirkin da marasa kirkin duk sai ta tafi da ku. In an je wajen Ubangiji a mayyaze. Allah kiyaye mu. Wani Aisha ta radiyallahu anha qalat, wanda yake wannan hadisin Bukhari da Muslim sun rawaito shi, sai dai wannan lafazin hadisin da muka kawo kadai yana cikin Bukhari ne, baya cikin Muslim. An fahimta ko? Muslim ya rawaito shi amma da wasu lafuzan da sun saba da lafuzan da ke cikin Bukhari. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyyatun wa idha istunfirtum fanfiru. Muttafaqun alaihi wa ma'nahu la hijrata min Makkah li'annaha sarat dar islamin. Sayyidatuna Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la hijrata ba'da al-fath, babu hijira mutum ya ɗauki kayansa ya ɗauki iyalinsa daga Makka ya ce ya koma me Madina, tunda aka buɗi Makka, tunda aka yi fathu Makka. An fahimta ko? To babu wani wanda wata kan hijira kafin a buɗi Makka ne, amma bayan an yi fathu Makka babu kuma mutum ya ce ya ɗauko ayarinsa da kayansa da komai ya dawo Madina. Walakin sai dai jihadun wa niyyatun, kenan har yanzu dai akwai jihadi, jihadi shi yana nan, sannan kuma ai niyyarka da ƙarfin ikhlasinka yana nan cikin abin da aka ce ku aikata. Shi yasa ya ce wa idastumfirtum, duk lokacin da aka ce aka nemi ku fito za a yi wani aiki na addini, jihadi ne, za a yi wani aika wata runduna ne, fanfiru, a sannan ku fito, amma ku zauna a inda kuke. An fahimta ko? Shi yasa aka ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun gamu akan rawaito wannan hadisin. Ma'anahu abin da ake nufi inji malam, la hijrata min makkata, babu hijira mutum ya ce ya ɗauko ayari daga Makka ya koma ina wata ƙasa, Madina ne ko wani waje, li'annaha sarat dara Islami, domin yanzu ita ma Makka ta koma me gidan musulunci. Da haka ya ce ake addini a Madina sai a haƙura a ci gaba da zama a Makka da kuma sauran duk inda ake ayi addini. An fahimta ko? Shi isa wannan kuma babban abu ne waɗanda suke almuhajiruna suna da wani irin abu wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu, ladan su yana nan ila yaumil qiyamati. Kamar masu ribaɗi ne waɗanda suka zo bakin gari suke ƙoƙarin me kiyaye musulunci da musulmi. Shi ma mai ribaɗi aka ce idan ya mutu a inda yake binne shi ma ake yi, domin me ladansa zai ci gaba da tafiya a ila yawmil qiyamati. Wa ana abi Abdullahi Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fi gazatin فقال إن المدينة لرجالا ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم حبسهم المرض. وفي رواية illa sharakukum fil ajri. Rawahu Muslim wa rawahu al-Bukhari an Anas radiyallahu anhu qala رجعنا من غزوة تبوك مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن أقواما خلفنا بالمدينة ما سلكنا شعبا ولا واديا إلا وهم معنا حبسهم العذر. Wannan hadisin kuma gashi nan daga Abdullah bin Abi Abdullah, shine Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda ke shi mahaifin Jabir shine Abdullahi, mutanen Madina ne baki ɗaya. Shi an kashe shi tun a yaƙin Uhud ya shahada, yana cikin wanda suka yi shahada a yaƙin Uhud. Shi watakan da shi da mahaifinsa duk sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ke shi Jabir bai yi wafati ba sai hijira ta watakan 73, sai hijira ta 73 ya wafati. Allah ya ƙara yadda a gare su ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallama fi gazatin, mun kasance muna tare da annabi alaihi salatu wassalam a wata yaƙi. Faqala, sai manzo Allah ya ce inna bil madinati la rijalan, wallahi a Madina akwai wasu irin mazaje, akwai wasu irin mutane da muka baro. Masirtum masiran, ku ɗinnan da kuka biyo ni yaƙi ba ku yi tafiya ba tafiya, wala qata'tum wadiyan, ba ku yanke wani fage na fili ba, illa kanu ma'akum, face sai sun kasance suna tare da ku. Ga su can su suna gida, mun baro su, amma ba ku yi tafiya ba tafiya, ba ku yanke wani watakan jeji ba, face sai sun kasance suna tare da ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce habasahumul marad, me ya tsare su kawai ba su biyo mu da jikunan su ba shine rashin lafiya. An fahimta ko? Shine wanda ya zo a cikin suratul Tauba, wala alal ladhina idza ma atawka litahmilahum. An fahimta ko? Eh, akwai wanda su in sun zo babu abin da za a ba su su hau su tafi yaƙin. Akwai wanda laysa alal ami harajun. An fahimta ko? Wanda Ubangiji ya kawo masu uzuri, wanda suke guragu, makafi, da waɗanda suke ba su da lafiya. Suna nan a Madina, rashin lafiya ta tsare su, amma ƙarfin niyyarsu da sam su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su taimake su ya haɗar da su cikin wannan ladan. An fahimta ko? Shine manzo Allah yake faɗa habasahumul maradu, rashin lafiya ce kawai ta riƙe su. Wa fi riwayatin, ya zo a wata riwaya kuma, illa sharakukum fil ajri, face sai sun yi tarayya da ku a cikin lada, duk abin da kuka samu sa samu. Ka gani ya ko? Shi yasa mai Ashafa Alqadi Iyad yana kawo wani mutum wanda yake ya haɗa runduna, subhanallah, ya haɗa runduna za a tafi yaƙi, kwamanda ne, sai ya hau sama. Da ya hau sama sai ya hangi rundunar tasa ga ta a ƙasa, ya kalle ta, ya kalle ta, sai ta ƙayatar da shi. Kawai sai yake cewa ina ma na zo a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam in taimake shi, in taimaki addini da wannan rundunar tawa. Wannan an yi ru'uya da shi, an gan shi ne, aka ce da me Allah ya gafarta maka? Ashe da wannan aikin nasa, wannan niyyar tasa kawai. Shi sa koyaushe ga dinga jin cewa ina ma ka zo zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ka taimaka masa cikin wani aiki da kake gabatarwa na alkhairi. Ya faɗa ce ina ma kai ne Hassanu, ya ce dinga kwaɗa yaban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ma ya zamanto kai ma kana yi, sai ka zamanto ka samu cikin mutanen kirki, ka zamanto cikin su. Watakan sai sun ba ce sai sun yi watakan buku yi tafiya tafiya ba, ko kuma buku yanke wani fili ba, face sun zamanto suna tare da ku, sun yi tarayya da ku cikin lada duk abin da kuka samu. Wanda Muslim shi ya rawaito wannan hadisi. Haka Bukhari ya rawaito daga Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce mun dawo min gazwati Tabuka ma annabi sallallahu alaihi wasallama, mun dawo daga yaƙin Tabuka tare da annabi alaihi salatu wassalam. Faqala, sai manzo Allah ya ce inna aqwaman khalafna, lalle akwai wasu jama'u, akwai wasu mutane da muka bassu bil madinati, a Madina, ma salakna shi'ban, ba mu bi wata hanya ba. Wata kan shi'ib shine kamar hanyar da take tsakanin dutse da dutse. Galiban an fi sakin shi'ibu a haka, an fahimta ko? Shine hanyar da take tsakanin dutse da dutse. To ba mu bi wata hanya ba, wala wadiyan, ba mu bi wani fili ba, ba mu yanke wani fage ba, illa wa hum ma'ana, face suna tare da mu. Habasahumul udhru, kadai hanzari, uzuri, rashin lafiya shine ya tsare su, ba ku gansu da jikkunansu ba, amma muna tare da su cikin zukatansu, cikin ayyukansu, cikin watakan me niyoyinsu. Shi isa wannan niyyar tasu sai ta haɗar da ku cikin abin da za ku samu. Isa bawa koyaushe ya kyautata niyyarsa, ya kyautata fuskantar Allah, ya kyautata wa bayan Allah zato cikin duk abin da suke yi. Wa ana Abi Yazida Ma'an ibn Yazid bin al-Akhnas radiyallahu anhu, wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyyun, qal كان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها فأتيته بها، فقال: والله ما إياك أردت. فقاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. Watakan ga wannan hadisin daga Abi Yazid, shine Ma'nu bin Yazida dan Akhnasu, Allah ya ƙara yadda a gare su. Watakan shi da shi Ma'anu da Yazid, an fahimta ko, da kuma Akhnasu, duk sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da ɗan da uban da kakan duk sahabban annabi ne alaihi salatu wassalam. Akan samu haka, zalika fadlullahi. Kamar sayyidina Abubakar ko, kamar sayyidina Abubakar, kaga da shi da mahaifinsa Quhafa Usman, ga Isa Asma'u, ga Aishatu, ga Abdullahi, ga Abdurrahman, duk sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Kala Ma'anu ya ce, kana Abi Yazida, mahaifina Yazidu shine akhraja dananira, ya fidda wasu 'yan dinarai, ya tasaddaqu biha, wanda zai yi sadaka da ita. Ya ɗauko wasu dinarai a gida wanda suke nasa da nufin ya je ya yi mai sadaka da ita. Fa wada'aha inda rajulin fil masjidi, sai ya je masallaci kawai sai ya samu wani mutum sai ya bashi wannan sadaka. Ka san a cikin mutane akwai wanda zaka bashi sadaka, ta yi shi ma in ya ji daɗi da ya ga wani shi ma sai ya raba biyu, ko ya bashi ko ma ya ɗauka duka ya bashi, ganin cewa ya wadatu da wannan abun ko kuma kawai abin da shi ma ya niyya na samun lada. An fahimta ko? Da haka zai je sa wannan sadakar shi mahaifina a masallaci wajen wani mutum. Faji'tu, ba sai gani na shigo masallaci ba, fa akhastuha, ni ma sai ya miƙo min ko sai na karɓa. An fahimta ko? Fa ataituhu biha, sai na zo da wannan sadakar ga mahaifina a gida. Na zo ga wannan sadakar ga mahaifina a gida. Faƙala, sai mahaifina ya ce, wallahi ma iyyaka aradtu, wallahi ni ba na fidda wannan sadakar saboda kai ba ne ba, ba na fidda wannan sadakar saboda kai ba ne ba. An fahimta ko? Faqasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama faqala, watakan shi Ma'anu sai kai watakan ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama ta me wannan abin da mahaifinsa ya faɗa cewa shi ba shi ya nufa da wannan sadaka ba. Da haka sai je gaya manzo Allah, ga ya ce maka mahaifina ya ɗau sadaka ya ba wani, wani kuma ya bani, mahaifina ya gani da ita kuma ya ce. An fahimta? Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, watakan kamar ya sa an kira su ne baki ɗaya, ce laka ma nawaita ya Yazidu, kai Yazidu ba kai kayi niyyar sadaka ba, to ai ka samu ladan sadakarka. An fahimta? Walaka ma akhasta ya Ma'anu, kai kuma Ma'anu da ka zo ka karɓa, kai ma abin da ka karɓa ɗin nan ya zama haƙƙinka. Wannan abin da za mu gane a nan wajen, ƙarfin ikhlasin su ne yasa shi uban yake ganin cewa ai kamar in sadaka ta dawo wajen ɗansa kamar lada ba lallai ne ya samu ba. Shi isa yanzu nan kamar manzo Allah ya tabbatar masa da lada biyu ne ma, kana da ladan sadaka da kai, an fahimta ko?
Ladan sadakar da ka fitar to ka same shi, ka same shi. Sannan shi wanda ya zo ya karɓa shi ma, to abin da ya karɓa ya karɓi me halal ɗinsa ne. Kaga wani hukunci sai Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga shi kenan ya je amfani da kayansa. Wannan kuma dama ba wai shi watakan Ma'anu ba wai ya kai ƙaran mahaifinsa ba ne wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana so a fito da me hukunci, menene shari'a, wanda shari'u shine Annabi alaihi salatu wassalam zai bayyana game da irin wannan hukunci. Tayu da shi Ma'anu bai yi haka ba, ba za mu gane wannan hukuncin ba. An fahimta ko? Ka gani daman kuma in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Wanda hadisin nan Bukhari ya rawaito shi. Wa an Abi Ishaq Sa'd ibn Abi Waqqas Malik ibn Uhayb bin Abd Munafis bin Zuhrata bin Kilab bin Murrata bin Ka'b bin Lu'ay al-Qurashi Az-Zuhri radiyallahu anhu, أحد عشرة المشهود لهم بالجنة رضي الله عنهم، قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني آم حجة الوداع من وجع اشتد بي، فقلت: يا رسول الله، إني قد بلغ بي من الوجع ما ترى، وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة لي، فأتصدق بثلثي مالي؟ قال: لا. قلت: فالشطر يا رسول الله؟ فقال: لا. قلت: فالثلث يا رسول الله؟ قال: الثلث والثلث كثير أو كبير، إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتخففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في امرأتك. قال: فقلت: يا رسول الله، أخلف بعد أصحابي؟ قال: إنك لن تخلف فتعمل عملا تبتغي به وجه الله إلا ازددت به درجة ورفعة، ولعلك أن تخلف حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون. اللهم امض لأصحابي حجرتهم ولا تردهم على أعقابهم، لكن البائس سعد بن خولة يرثي له رسول الله صلى الله عليه وسلم أن مات بمكة، متفق عليه. Wannan dogon hadisi, hadisi wanda yake shine hadisi yake umda a cikin babin wasiya, wanda zamu karanta shi nan gaba a cikin babukan fiqhu. Hadisi na Abu Ishaq da alkunyar Sa'ad bin Abi Waqqas ne, ɗaya daga cikin asharatul mubashsharuna bil janna, asharatul mubashsharuna bil janna, wanda kusan shine ƙarshen su ma a wafati, wanda shine kusan ƙarshen su a wafati. Wanda shi Sa'ad bin Abi Waqqas yana da dangantaka da Annabi alaihi salatu wassalam ta ɓangaren mahaifiya, domin shi yana daga cikin Banu Zuhrata. An fahimta ko? Shi isa mu kula, ɗaya daga cikin yaƙoƙin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi yana tare da Sa'ad bin Abi Waqqas. Aka ce manzo sallama da kansa yake tsugunawa ya ɗauki biya ya miƙo wa Sa'ad bin Abi Waqqas, yana: "Irmiya Sa'adu, fidaka abi wa ummi, irmiya Sa'adu, fidaka abi wa ummi." Ya dinga jifa. Shine inda zaka ji Sheikhul Islam yana cewa ko ramahum bi amril Hashimi wa innahu adhaqa al-jumu' al-mu'tadina wa bala. An fahimta ko? Alayka salamullahi ya Sa'adu. Shine mutum na farko, shine mutumin da aka ji manzo Allah yana ce masa fidaka abi wa ummi, radiyallahu anhu. To Sa'ad bin Abi Waqqas yana daga cikin mutane waɗanda suke manzon Allah yana son su ƙwarai da gaske. Yana cewa waye yake da irin hali irin nawa? An fahimta ko? Yayi wafati shekara ta 56 daga hijira. Allah ya ƙara masa yadda. Qala, yace: ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'uduni ama hajjatul wada'i. Manzo Allah sallama yazo ya duba ni, yazo ya duba ni, ya gaishe ni shekarar da aka yi hajjin bankwana. Min waji'in ishtadda bi, saboda wani Watakan rashin lafiya da ta tsananta, wani ciwo da ya tsananta gare ni. Fa qultu ya Rasulullahi, sai na ce ya ma'aikin Allah, inni qad balaga bi min alwaji ma tara. Ya Rasulullahi, kaga ya ce ciwon nan ya kai ni ko? Yace kake gani ciwo ya tsananta, kaga ya ce ciwon nan ya kai ni. Haka ya faɗa. Wa ana zu mali, ka san manya kuma, su manya koyaushe fuskanta su ya za su yi su ƙara aikin alkhairi, ya za su yi alkhairin su ya daɗu. To sai ba ni da wanda zai gaje ni sai ya ɗaya. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, yanzu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na yi sadaka da sulusai mali, wata kan biyu cikin uku na dukiyata. An gane ko? In ɗau biyu dukiyata uku in kasa ta, biyun duk in ba da su sadaka. An fahimta? Ɗayan in ban mata. Qala, manzo Allah sallama ya ce la la la, ya ce a'a kakkai. Ya kuma cewa qultu, sai na ce fashatru ya Rasulullahi, to in raba biyu in ban mata rabi. An fahimta ko? Ɗaya in ɗauka in sadaka da shi, in ban mata biyu. Ƙala, sai manzo Allah sallama ya ce ath-thuluthu wath-thuluthu kathirun, ɗaya cikin uku, to ɗaya cikin ukun ma yana da yawa, au kabirun, ko kuma shi ma ɗaya cikin uku mai girma ne. Watakan wannan an samu watakan daga cikin rawin shine yake kokonto. Manzo Allah sallama ya an rawaito da ya ce kafiru ne ko Kabiru. An fahimta ko? Manzo Allah ya ce innaka, kai ɗin nan, an tazara warathataka agniya'a, a ce ka bar waɗanda za su gaje ka suna mawadata, khairun, yafi alkhairi, min an tazarahum alatan, yafi alkhairi fiye da ka bassu suna talakawa. An fahimta ko? Kakka je ka bassu cikin talauci, ya takaffafuna nasa, suna nema a wajen mutane abin da za su kame rayuwarsu da shi, abin da za su rayu da shi. Nan mu kula, Sa'ad bin Abi Waqqas da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo wajensa, haka ya ce la yarithuni illa ibnatul li, ba ni da kowa sai ƴata ɗaya. Da manzo Allah ya tashi zai bashi amsa, sai ya ce innaka an tadhara warathataka. An fahimta ko? Sai bashi da jami'i, kai ka bar magadanka. An gane? Ka bar magadanka suna me? Mawadata. Ka san an ba da sako a nan wajen. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas yarsa ɗaya za ta gaje shi. Manzo Allah ya ce masa ka bar magadanka. To da yake dan halar sayyidina Rasulullahi ne, dan halar annabi ne sallallahu alaihi wasallama, almajirin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ya fahimci karatun. To shine sai ya ce, sai ya ga cewa a'a, wa innaka, manzo Allah sallama ya kuma cewa kai ɗin nan kuma lan tunfika nafaqatan, ba za ka ciyar da abinci ba duk kankantarsa. An fahimta? Tabtagi biha wajh Allah, wanda sababin ciyar wannan naka kake neman karɓuwa a halar Ubangiji subhanahu wata'ala, ba za ka ciyar dan Allah ba illa ujirta, fa sai an baka ladan wannan ciyarwar taka. Hatta ma taj'alu fi fimra'atika, har abin da zaka sanya a bakin matarka. Kakka ɗauka ka ɗauko mata ka ajiye, ciyar da ita ya zama wajibi ba lada a ciki. Har abin da zaka ciyar da iyalinka yana nan ana rubuta maka ladan sadaka. An fahimta ko? Yana ana rubuta maka ladan sadaka. Ƙala, sai ya ce fa qultu ya Rasulullahi, kaga ya fahimci karatun, yanzu zai nuna maka kuma ya fahimci karatun. Sai ya ce ukhallafu ba'da ashabi, aw ya Rasulullahi, za a banni cikin jama'a na, za a banni bayan jama'an nan tawa. Shi ya ɗauka wannan rashin lafiyar da manzo Allah ya zo duba shi cikinta, daga ita ba zai miƙe ba, daga ita ba zai tashi ba. To da manzo Allah ya yi masa wani karatu cikin wannan hadisin, sai ya fahimci cewa da ya ce an tazara warasataka, ka bar magadanka, to sai ya gane cewa a shi yasa ma yake tambaya ukhallafu ba'da ashabi, za a banni ya Rasulullahi yanzu?
To ka san kuma ko yaushe mu kula da wani abu. Shi yana ganin cewa tafiyar tasa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa shaida, ya yi masa shaida ta alkhairi, shikenan, dan haka ko tafiyar yayi ma ai lafiya lau. To kuma da aka ce za a bar shi din, to shi ma sai kuma wata damuwa ta zo ransa cewa kuma kai zaman to duk an tafi an bar shi, ya rasa ma wanda zai koyi da shi. To shine sai manzo Allah yake gaya masa wannan, innaka lan takhlufa, kai ba za a bakka ba, ba wai za a bakka ba ne a duniya, fa ta'amalu amalan, ka je ka aikata wani aiki, tabtagi bihi wajh Allah, wanda kake neman lada wajen Ubangiji, illa zdatta bihi darajata. Wata kan kai kana da zamana ta cewa duk aikin da kai ka nufi Allah a cikinsa to zai ƙara ma daraja ne, matsayi da ɗaukaka wajen Ubangiji. Shi yasa kaka damu. Wala allaka, sai manzo Allah ya ce tayu an tukallafa, tayu a bakka din, hatta yantafi abika aqwamun, hau jama'a da yawa su amfana da kai, wa yadurra bika akharun, wasu kuma su cutu da kai. Kaga ko haka akai ko? Haka akai. Domin Sa'ad bin Abi Waqqas ta kai a cikin mutanen Iraq, Faris, har akwai waɗanda suka dinga kawo ƙararsa wajen Sayyidina Umar cewa sallah ma bai iya ba. Wanda yake ɗaya daga cikin wanda aka yi musu albushir da cewa su ‘yan aljanna ne, wanda ya yi addininsa gaban manzan Allah sallallahu aka je aka sanya shi ya zama gwamna, wasu mutane ya zama to ya ta fama da su, don akwai a cikin mutane wanda yake ya takura masa da ƙiyayya, har sai da Sa'adu bin Abi Waqqas ya masa mummuna addu'a, wanda tana nan, wanda da ya tsufa shi wancan da aka yi masa addu'a ya haukace, ya dinga cewa addu'a Sa'adu ce ta same ni. Shi sa yana daga cikin karamarsa mustajabud du'a ne, Ubangiji yana amsa addu'arsa, mutane da yawa sun amfana da shi. An fahimta ko? Manzo Allah sai ya ce Allahumma amdi li ashabi hijratuhum, ya Ubangiji ka zartawa sahabbai na ladan hijirarsu. Kada ya zamanto sun yi hijira dan Allah dan manzo sallallahu alaihi wasallama sun dawo Makka kuma rashin lafiya ta kama su sun mutu anan. A'a, su koma Madina su je su mutu a can, domin duk wanda ya mutu a Madina ya yi hijira ya mutu, to ladansa yana nan ya zarce ila yawmil qiyamati. Wala taruddahum ala qabihim, ya Ubangiji kakka maida su bisa ga bayan su, a takan can bayan su shine kakka maida su daga inda suka taso, inda suka baro dan Allah, kuma kakka maida su can. Lakin alba'isu, sai dai wanda yake alba'is shine Sa'ad bin Khawla. Shi wata kan kalma ce ta ba'isu, kamar kalma a ce wanda shi kuma wannan rabon bai samu wannan rabon ba. An fahimta ko? Yarfi lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallama yana tausaya masa, domin shi da aka zo Makka rashi wannan shekarar da aka yi a ama Hajjatul Wada'i, shi Sa'ad bin Khawla shi sai rashin lafiya ya rasu anan. Muttafaqun alaihi. Shi isa nan menene mahallin shahid da yawa a cikin wannan hadisin shine fata'malu amalan tabtagi bihi wajh Allah. Duk aikin da zaka yi ya zamanto kayi shi ka nufi zatin Allah a cikin wannan aikin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an qal وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. Wanda yake wannan hadisin Muslim ya rawaito shi, wanda yake shi Abi Huraira wata kan tarjumarsa tana da yawa, yana daga cikin wanda sai daga ƙarshe-ƙarshe suka musulunta, amma sai Allah ya masa baiwa babba, domin Abi Huraira ya musulunta ne shekarar Khaibara a ayarin Ja'far bin Abi Talib. An fahimta ko? Shi yasa ma bayan Ja'far ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi ce bi ayyihi ma afrahu, bi qudumi Ja'far aw bi fathi Khaibara. Wai wanne farin ciki ne ma zamu fara gabatarwa ne, dawowar Ja'far bin Abi Talib ko kuma a'a fatuhu Khaibara da aka yi? To yana daga cikin waɗanda suka zo daga cikin watakan suka biyo Ja'far, suka musulunta, suka kyautata musulunci, kuma ya zamanto babban almajirin Annabi alaihi salatu wassalam.
Abi Huraira tun da ya zo za a iya cewa bai fi shekara 3 zuwa wani abu ba a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk sahabban annabi ba wanda ya rawaito ma rabin hadisin da ya rawaito, ba wanda ya rawaito rabin hadisin da ya rawaito. Kun fahimta ko? Shi kaɗai ya rawaito wajen hadisi 5,000, 5,000, an fahimta ko? Da wasu ɗaruruwa haka. Shi sa ya yi wafati shekara ta 59 ko da 8, amma dai da taran yafi, da taran yafi, domin shi ne yawa sayyidatina Aisha sallah. An fahimta ko? Shi Abi Huraira shi ne yawa sayyidatina Aisha sallah. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala ya ce manzo Allah sallama ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, Ubangiji baya kallon zatin jikinku, baya duba jikinku, ba wai adanku da surarku da tsarin halittarku yake kallo ba. Wala ila suwarikum, ko kuma adanku da ƙayanku da sauransu, duk Ubangiji ba ta wannan yake ba. An fahimta ko? Walakin yanzuru ila qulubikum. Shi yasa kadai Ubangiji yana duban zukatan bayi ne, yana kallon zukatanku, waye ya aikata aiki dan shi, waye ya kyautata aiki, ya kyautata fuskanta shi cikin ayyuka, shine kadai abin da Ubangiji yake. A kan wannan hadisin kadai ya isa bawa ya zamanto ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ba yacce kake ba a zatinka, ba yacce kake a adanka, ba yacce kake a cikin karɓuwa cikin halitta ba, ya kake a wajen Allah, ya kake fuskantar Allah cikin duk abin da kake yi, domin shi kadai shi zai iya maka, wanda duk kai dan shi, to ko dai shi ya baka sakamako, ko ba zai iya baka abin da zai baka ba, sannan baka da komai wajen Ubangiji. Shi yasa wannan babban ma'auni ne, hadisin da Muslim ya rawaito shi. Akwai watakan hadisin da ya zo cewa inna fil jasadi mudgha, ko cewa a haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. A gani aka ce shine to ala wahiyal qalbu. To ka gani nan ashe mahalli ne, lakin yanzuru ila qulubikum, Ubangiji yana duba zuwa ga zukatanku, da haka sai san me yake a cikin, ya'lamu ma fi sudur. An Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'an ar-rajuli yuqatalu shaja'atan wa yuqatalu hamiyatan wa yuqatalu riya'an, ayyu dhalika fi sabilillah? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. متفق عليه. سبحان الله. Kalli wannan hadisin, wata kan gashi nan daga Abi Musa shine Abdullah bin Qais, wanda yake daga Ash'ariyawa. Wannan Ash'ariyawa din su ne mutanen Madina, wanda Ash'ariyawa ɗin nan manzo Allah ya yi musu wani yabo, ya musu wani yabo, ya musu wani kirari, cewa su al-ash'ariyuna ɗin nan idan ya zamanto ɗayan su yayi rashi ko mafi yawancin jama'ar su da suke rayuwa da su sun yi rashi, jama'u ma indahum, sai su zo su tattara duk abin da yake wajen su, mai wanda yake tafin hannu ya zo, mai kwano ɗaya, mai buhu ya zo, sannan su raba daidai. Manzo Allah ya ce fahum minni wa ana minhum, ce wa'annan su ne na wani ne nasu ash'ariyawa ɗin nan. To Abi Musa daga cikin su yake, wanda ga Abi Musa al-Ash'ari ɗin nan yayi wafati shekara ta 44 daga hijira. Yayi wafati shekara ta 44. Yace an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anir rajuli, an tambayi manzon Allah game da mutum da yuqatalu shaja'atan, yana fita yaƙi ne dan a ce shi gwarzo ne, shi sadauki ne, shi ne manufarsa a cikin fita yaƙin. Mun fahimta ko? Wa yuqatalu hamiyatan, wannan kuma yana yin yaƙi dan ya kare jama'arsa, hamiyata hamiyatal jahiliya. An fahimta ko? Yana yin kamar jama'ata ina ciki a ce ban yi wani kataɓus ba, to dan wannan ya fita yaƙin.
Wa yuqatalu riya'an. Sai na uku kuma, ya Rasulullahi, wannan kuma yana fita yaƙi ne dan ya nuna wa mutane jarumtakarsa, dan ya nuna wa mutane yana yi dai riya, dan mutane su gani su yabe shi. Ayyu zalika fi sabilillah? A cikin ukun nan waye za a ce yayi dan Allah? Waye za a ce ya fita yaƙi dan Allah? An fahimta ko? Watakan nan akwai babbar karantarwa wacce manzon Allah ya yi mana, wacce ya kamata a ce musulmai mu jama'a yanzu mu tsaya mu kula da wannan abu. Na farko da ya zo, na farko sai aka ce ya fita yaƙin ne don ya nuna shi sadauki ne. Na biyu ya fita yaƙin don ya nuna me jama'arsa, ai yana cikinsu. Na uku kuma ya yi ba don Allah bariya. Aka tambayi manzo Allah sallama waye dan Allah. To da manzo Allah ya duba ya ga duk ukun ai ba wanda ya fuskanci Allah, bai ma kuma maimaitawa ba. Kawai sai ba da amsar meye in an fita an aikata shine an yi dan Allah din. Shine manzo Allah ya ce faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallama ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda kawai ya fita manufarsa ya je ya yaƙi dan kalmar Allah ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta zama ita ce maɗaukakiya, to wannan shine ya fita dan Allah. Shi yasa duk lokacin da ka ga barna gata, to in ka san gyaran kawai yi gyaran ka binne barnar. Amma cewa sai ka maimaita ta, to wani lokacin kuma zai koye ta. Wannan babban darasi ne Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar da mu a ciki. Wa Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu qala أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت يا رسول الله هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه. Wanda shi ma wannan hadisin Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Abi Bakrata sunansa Nufai ibn al-Harisi, wanda yake daga Banu Thaqif. Shi Abu Bakrata ɗin nan mutanen Ta'if ne. An fahimta ko? Wanda kan ana ce masa Abi Bakrata ne, ana masa alkunya ma saboda gangarowar da yayi ya taho wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qala, manzo sallama ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmi biyu suka haɗu suka kafsa yaƙi da takubbansu, falqatilu wal maqtulu fin nari, da wanda aka kashe da wanda yayi kisan duk wuta za su tafi. An fahimta ko? Qultu, sai na ce ya ma'aikin Allah, hazal qatilu, wannan da an ce ya tafi wuta to ai daman yayi kisa. Wannan in an ce ya tafi wuta to daman yayi kisa. Fama balul maqtul, me laifi na shi wanda aka kashe? Qala, manzo Allah ya ce innahu kana harisan ala qatli sahibihi, shi ma yana nan yana kwaɗayi ta ina zai kai hari ya kashe ɗan uwansa. Wancan dai ya riga shi kisan ne, amma duk niyyar su ɗaya ce. Shi yasa Allah ya kiyaye mu ya kare mu daga munana aiki ko munana niyya da rashin kyautata fuskantar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu, ya ƙara mana imani. Za mu tsaya a nan. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah.